Sunana Hassana Hussein Malami. To na zo ɗaukar rahoto ne na jita-jitan da ake ta cewa an yi rasuwa a garin Gwarzo, gari da ke ƙarƙari da ke garin Gwarzo. Aka ce an samu mata da ta rasu da 'ya'yanta guda shida, wanda aka ce ɗan wake ya yi sanadiyar rasuwarsu. To ba haka ba ne ba. Ku biyo ni domin ku ji yadda ta kasance. To kamar dai yadda ne muku alƙawarin zan kawo muku wannan rahoto, to gashi nan na zo gidan mamaciya. Malam, salamu alaikum. Dan Allah muna so ka musu cikakken bayani game da wannan rasuwa.
To, jama'a salamu alaikum. Sunana Adamu Yahaya ɗan tsoho, wanda ni ƙanin mahaifin waƴannan bayan Allah ne da Allah ya karɓi rayuwarsu. Wato abin da ya faru ranar Talata da safe, rana irin ta yau, mahaifiyarsu ta zo wajajena take cewa yaronta ƙaramin ya yi amai ba yi da lafiya. Ta yi shawara za ta kai shi asibitin Koya a nan maƙotanmu. Sai na ce a kira ɗanɗan mijinta, ɗanɗan kishiyarta kenan babban. Sai ta ce to, an aika ya zo kuma sai ga shi ya zo. Sai ya mata shawara da a tafi asibitin Koya, mafi sauƙi a kai shi wani kemis a nan maƙocinmu nan cikin Ƙarƙari. Sai ta tafi wannan kemis na Ƙarƙari da wannan yaro. Bayan ta tafi ‘yan mintuna kamar 3 zuwa 4, sai kuma yar wannan yaron ita ma sai ta kamu ba ta da lafiya. Sai ta kama mimmiƙewa da ƙafafuwanta da hannuwanta. Mata suka zo suka dinga yi mata addu'o'i, sannan ni ma na zo muka yi mata addu'o'i. Ƙarshe dai ita ma cikin minti 2 aka ɗauke ta, aka kai ta wancan kemis inda aka tafi da ƙananta. Muna nan duka ba a fi minti 5 ba, sai kuma yayarta ita ma sai aka ce ita ma ba ta da lafiya. Ita ma ni na ɗauke ta a mashin da wanta a cikin wanda suka rasu, muka sake zuwa wancan kemis shi ma. Mun je wancan kemis, wannan likita ya ɗan dudduba ta, sai ba da shawara a ɗauke ta a tafi babban asibiti na Gwarzo. Sun tafi babban asibiti, ita kuma wannan mara lafiyar ta biyu kawai cikin mintuna ƙalilan sai ta rasu, sai aka ɗauko ta aka taho gida. Shi kuma ƙaramin wanda ya fara kamuwa, shi ma aka taho gida domin a ɗan sake samun kuɗi a tafi wani asibitin, tunda shi wannan mai kemis ya nuna dai a je gaba. Wacce yarinya da aka tafi Gwarzo da ita, ita ma an yi nisa an taso wa Gwarzo, ita ma sai rai ya yi halinsa. Sai aka dawo gida, wadda ta fara rasuwa an yi jana'izar ta, mutane sun tattafi, wasu kuma ba su tafi ba, ana ta juyayi. Sai aka ce ita ma ga ta, ita ma an kawo ta ta rasu. Muna nan a zaune, shi wannan ɗan ƙaramin na farko an ɗauko shi za a tafi wani asibitin, duk dai a ƙofar gidan da aka yi rasuwar, shi ma sai ya rasu. Kaga su guda ɗaya an yi jana'izarsa, biyu kuma ga su, su kuma ba a yi jana'izarsu ba, za a yi. To ana nan sai bayan yamma ta yi, sai babban su, ɗan ɗan marigayiyar kenan, wajen misalin magariba, shi ma sai ya ce cikin shi yana ɗan juya mishi. Sai babban gidanmu sai ya ce, sai wani yaro a cikin gidanmu matashi sai ya ce to ya je kemis ya karɓi magani. Ya kare, sai aka ɗauke shi dai zuwa babban asibiti shi ma na Gwarzo. Likita ya dudduba shi, dudduba shi, dudduba shi, aka rubuta magani, aka ba shi ya sha, aka dawo da shi gida. Shi wannan matashi kenan. Da daddare mun ɗan fara bacci, sai a cikin dai iyalin sai wani shi ma ba shi da lafiya. Muka sake ɗaukar shi, muka sake tafiya asibiti. To a cikin majinyatan nan gaba ɗaya, wannan yaron muka sake ɗaukar shi, shi ne da aka sa mai, aka rubuta magunguna aka ba shi, hankali a hankali shi an ga ahuwa a jikinsa. Domin abu ran Talata ya faru, Laraba yaron yana raye, amma ran Alhamis da safe shi ma wannan, shi ma sai ce ga garin ku nan. Suka zamanto masu rasuwa mutum huɗu kenan. Ana nan a wannan rana ta Alhamis, ita ma mahaifiyarsu, ita ma sai ta ce ita ma ga garin ku nan. Ranar Alhamis da daddare, shi babban matashin kenan, wanda muka ɗauke shi misalin ƙarfe 3 da mintuna na dare, muka kai shi ma asibiti. Shi A ran Alhamis da daddare jikin ya matsa, aka ba da shawara likitoci a tafi Kano da shi. Shi ma aka tafi Kano ranar Juma'a da hantsi, shi ma sai aka kira aka ce shi ma a Kanon nan shi ma Allah ya karɓi abinsa. Wannan shine ɗan taƙaitaccen abin da zan gaya maka. To akan rasuwarsu, hasashe da aka yi da tunani, akwai babban ɗan marigayiyan nan da kansa kafin larura ta same shi ya yi tunani ya ce anya abin da mahaifiyarmu ta yi mana abinci da shi ina tunaninsa. Domin kwanan baya ta taɓa ɗauko wata dusa ta koko za ta yi musu abinci, shi da kanshi ya hana ta kada ta yi, domin ya ga kamar ta tsufa a bar. To ƙaddara akwai ɗan ɗan mijinta, shi gidan a hannunsa yake, yana ƙoƙari radda Allah ya buɗa ya samo da yawa, kowa a gidan zai wadata ɓangaren abinci. Radda ya samo kaɗan, kowa sai dai ya ɗan taɓa ya yi haƙuri. Radda kuma Allah bai bayar ba, to kowa sai dai ya riƙe kansa. To rannan sai aka zo kan wannan gaɓar da kowa zai riƙe kansa. To sai yake tunanin wancan abinci da mahaifiyarsu ta yi abinci, yana kyautata zaton wannan abin da suka ci a nan larurar take. To a hasashe mu dai duk da muka yi wancan abu da aka ɗauko shi, ni na duba abin kuma na kalle na taɓa shi. Dusa ce ta koko, akwai yana a ciki, akwai gashin kaji a ciki, akwai za ka iya samun kashin ɓera. Duk da yake ban gani ba, amma na yi tunanin za a iya samun kashin ɓera duk inda ka sami yana kuma Abu ne ya daɗe ya bushe.
Tunda abin ya riga ya daɗe. Ya bushe ya daɗe, za a iya samun komai a ciki.
Yawwa, ya daɗe ya bushe. Yawwa, eh. To a hasashe shine gaskiya. Kuma sannan mun yi hasashen baiwar Allah nan a ina.
Su likitoci da aka ce likitoci sun zo sun dudduba suke tunanin tsaka ce, da suka zo suka ga dusar ba su ce komai akan dusar ba?
Gaskiya dusar babu, zan ce babu likitan da ya ganta. Dalili kuwa da aka gano ita ce, ni ne na anshe ta sakamakon tunda muna ƙauye muna kiwon kaji da zabi da tumaki haka. Tunda an yi shawara a juye ta kan juji. Ai kin san juji? Yawwa, to sai na ce gaskiya da a juye ta a sake rasa ko ɗan tsako ne asara ce.
Gaskiya.
Sai na karɓe ta gaba ɗaya, ni ne nan na ƙone ta. Kuma ni a matsayin ƙanin mahaifin waɗannan mamata ne. Da mahaifinsu da ni uwanmu ɗaya ubanmu ɗaya. Yawwa, wannan shine dalilin da na yi amfani da wannan dama wannan dusar na ƙone ta domin hankalinmu ya kwanta.
To Malam Adamu, yanzu ko ƴar kaɗan ba za mu iya gani ba, ba ku da ita?
A gaskiya ba ta.
Yanzu ba ta?
Ƙwarai da gaske.
To aka ce hattala dabbobin mamaciyar da suka ci wannan dusa su ma sun rasu.
Gaskiya ba su rasu ba. Gaskiya ne. Gaskiya ba su rasu ba.
Amma dai ba su yi wata rashin lafiya ba?
Gaskiya ba su yi rashin lafiya ba. Abin da nake tunani, ko wannan abincin da 'ya'yanta suka rasu da ita da ta yi, yaran gidan nan da yake mu a ƙauye idan aka yi abinci ana irin kawo ƙwaryan nan a sassan wa mutane.
A kowa ya kawo guri guri a zuba mishi.
Yawwa, eh. To ita a hasashena 'ya'yanta sun ci da yawa, amma akwai yara, misali wannan ɗaki wannan mata za a bata kamar guda biyar haka ko shida, to tana da 'ya'ya a ɗakin ta kamar 10, kin ga kowa zai samu rabi kenan. To ba za ka haɗa shi da wanda ya ci ya ƙoshi ba.
Da wanda ya ci ya ƙoshi ba, haka ne.
Yawwa, eh, ƙwarai da gaske.
Amma to Malam Adamu, me ta yi da dusar? Me ta sarrafa, ma'ana me ta sarrafa ta girka da shi?
Yawwa. Abin da ta yi garanti, ta yi gauda a rannan.
Gauda gauda ko?
Yawwa, eh, ta yi gauda, ta garinta ba zai isa ba, sai ta ɗebo wannan dusa ta daka, sai ta haɗa, sai ta yi abinci.
Ta ƙara.
Eh, to mu dai a tunaninmu, domin likita gaskiya bai auna wannan abu ba ya ganta ba. Wannan shi ne cikakken bayani gaskiya.
To Malam Adamu, mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Amin albarka annabi.
Su kuma waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu.
Amin albarka annabi.
To masu sauraron mu, masu kallon mu, ga dai abin da ɗan uwan mamaciya ya faɗa.
Shin ba ɗan wake ne ya yi sanadiyyar rasuwarsa ba, dussa ce aka yi amfani da ita saboda wannan halin tsadar rayuwa da muke ciki. Allah ya sa mu dace. Masu kallon mu, masu sauraron mu, yanzu mun gama da ɗan uwan mamaciya Malam Adamu, to yanzu mun zo wajen abokiyar zamanta wadda kullum suna tare, za mu ji ita kuma yadda ta kasance. Arsa, ya sunanki?
Amma Abdulkarim.
Assalamu alaikum masu kallon mu, masu sauraron mu. To ga abokiyar mamaciya, abokiyar zamanta. To gashi ita ma za ta muku ƙarin bayani kan abin da ta sani. Malama Rama, na Allah muna son ƙarin bayani tattare da ke.
To, ni da abin da ya faru, ina zaune da ita, sai ta ce za ta an yi haihuwa a garinsu, sai ta ce za su gidansu. Ta je gidansu, sai ta dawo, sai ta ce ɗan wake gauda za ta yi. Ta zo ta saka filanta, ta zo da dusar kokonta, ta haɗa, ta daka, ta ɗora wa ɗanta, ta dawo aka mammatsa wannan gauda, suka zuzzuba abinsu suka ci. Mun kuma ta zuzzuba mana, ina da 'ya'yana guda tara, guda su biyar. Ni na ba su wannan gauda guda biyu. Har ƙaramin ɗana ya kama kuka ce zai ƙara, na ce haƙuri za ka yi, yanayi ne Allah ya riga ya kawo mu, haƙuri za ka yi. Abin da kowa ya ci haƙuri ke sa wa ran shi. In mun ci mu haƙura, in ma ba mu ci ba haƙuri za mu yi. Abin da na gani kenan.
To shikenan, mun gode Malama Rama. Amma ƴaƴanta guda nawa ne?
Su biyar ne.
Ƴaƴanta guda biyar ne? An ce da ƴan mata guda biyu ko? Wa'inda ma an sa ranar bikinsu za a yi bikinsu.
A'a. A'a.
Ok, duk ba haka ba ne ba. Ƴan mata ne da kuma maza?
Ya tashi ya ce haka, da kuma ya ɗaya, yawwa, ɗan ɗaya kuma ta ɗan ɗarawa wannan.
Su ne ƴaƴan nata? Guda nawa kenan?
Su biyu mata.
Matan ba guda biyu.
Eh.
Guda biyu mata, Sai maza uku, su biyar, sai ita ta shida.
Maza uku. Biyar, eh.
To mun gode Malama Rama, Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu.
Amin Dan albarka annabi.
Nan shine gidan mamaciyar da ta rasu da ita da 'ya'yanta su guda shida. Gashi nan mun samu cikakken bayani daga bakin majiɓanta, ɗan uwanta, ɗan uwan mijinta da kuma abokiyar zamanta. A gaskiya ba ɗan wake ne yayi sanadiyyar rasuwarsu ba, wani abu suka ci gauda gauda, kuma an yi shi ne da garin fere, sannan kuma an haɗa da dusar koko. Kuma dusar koko dai kowa ya san dusar koko ba abinci bace ba, abu ne da ake bawa dabbobi. Wannan tsadar rayuwar ce ta sa kowa ya shiga halin matsin rayuwa. Allah Ubangiji ya ji kan waɗanda suka rasu, Allah ya gafarta musu, sannan Allah ya kawo mana sauƙin rayuwa. Mun gode. Assalamu alaikum, mun gode.
Leadership TV for God and country.